Abokina, bakinka lafiya kuwa?
Me kuma ya faru?
Yanzun nan na ga Amina nan tana tahowa wannan shago.
Masha Allah, kaga zai maganin mutumin ka kenan.
Ah, akwai ƙura.
Allah ya
Bari mu yi kallo.
Wa alaikum salam.
Barkanku da aiki.
Yau barka da yaji. Ba gajiya, gida jama'a. Ya hanya kuma? Masha.
Sannu da zuwa, Hajiya Amina.
To yau kuma ni ce Hajiya, da fatan dai ka gama min ɗinki na.
Hajiya, wallahi ban gama ba. Sakamakon bana jin daɗi yau na fara fitowa shago. Amma da Allah ki yi haƙuri, zan yi ƙoƙarin ga na ƙarasa miki insha Allah.
Yau, mazugar kenan kaji.
Gaskiya shine wannan, shine mazugar. Kyaure in ji Bafulatani.
Wai, ku ji, ba na son iskanci. Mene kuna shiga rayuwana? Kowa ya harkan gaban shi mana, kuna ƙoƙarin shiga rayuwana ne.
To ka gani abokan aikin ka ma suke son su ƙare ka ga tunanin ne za ka ƙara faɗa mai magana.
Wallahi Hajiya, kar ki biya wa'annan, ba ƙaunata suke a shagon nan ba. Wallahi ki rabu da su. Zan yi ƙoƙari insha Allah in ga na kammala miki ɗinkin ki, za ki je gida bayan la'asar ki je ki karɓi ɗinkin ki, shikenan.
To shi kenan, na ji na yarda, zan je in dawo bayan la'asar. Kuma dama yau zan yi tafiya, amma saboda jiki nake zan fasa, sai gobe zan yi tafiya. Ina so in sanar da kai zuwa nan da bayan la'asar idan na dawo baka gama min ɗinki ba zan maka rashin mutunci.
Insha Allah ma Hajiya, ba za ta kai mu ga haka ba. In Allah da zan yi ƙoƙari in ga na kammala kin zo kin tafi da shi.
To shi kenan. To sai an jima ku.
Ya Allah, kana gani yadda maƙiya suka suko ni gaba, ya Allah ka mun maganin su ya Allah.
Su waye ne maƙiyan naka? Kai baka ji tsoron Allah ka daina wannan ƙaryar naka.
Kai dai ƙyale shi Abubakar. Allah kai mu yamma. Ai za mu gani. Nama a ido.
Haka ne kam, za mu buga na mujiya mu sha kallo kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Shigo. Saura ka gudu.
Bismillah. Yallaɓai, barka da aiki.
Yawwa, barka da aiki.
Lafiya ƙalau, ya aiki? Masha Allah.
To ya ake ciki?
Eh, wato yallaɓai, kamar yadda ka umarce ni, na je gidan rediyo, gidan talabijin da dai duka sauran kafafen sada labarai, duk na sanar kamar yadda ka umarce ni.
Good. Aikinka yana yin kyau. Yanzu abu na gaba shine ka yi ƙoƙari a tantance zaƙaƙuran ma'aikata masu ilimi wanda za su iya yin abu mai kyau kamfanin nan ta ci gaba. Ka tabbatar da an yi hakan, ka gane?
Ok, yallaɓai, insha Allahu haka za a yi kamar yadda ka faɗa.
Good. Ya yi kyau. Wato ka ga irin badakalar da su Sammani suke so su jefa wannan kamfanin a ciki. Wato da an biye musu, da yanzu haka sun lalata wannan kamfanin, babu abin da zai tafiya wannan kamfanin. Don haka shi yasa nake sake ja ma kunne, yadda za a yi a tabbatar da cewa an nemi ma'aikata ingantattu masu ilimi wanda za su yi aikin da ya dace.
Eh, ƙwarai haka ne yallaɓai.
Gaskiya ina mai jinjina maka saboda irin ƙoƙarin da kake yi, kana ba wa kamfanin gudunmawa sosai. Kuma kana ɗaya daga cikin gaskiya wanda suka riƙe amana a kamfanin nan sosai. Ina ga kamar ba ma wanda ma fi ka riƙe amana a kamfanin nan. Gaskiya na ji daɗin haka da kai sosai. Don haka ka ci gaba da yin hakan, zai taimake ka a rayuwa gaskiya.
Yallaɓai, ina matuƙar godiya da irin kyakkyawar shaidan da kake min. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga wannan kamfanin ya ƙara bunƙasa.
Yawwa, yanzu abin da ya rage, ka je ka fara shirye-shirye, sai ka ɗauki list ɗin ka ɗauka sai ka kawo min gani.
Ok sir.
Yawwa, ba damuwa, za ka iya tafiya.
Ok sir, na gode.
Yawwa.
Mene?
Haba Kamal, haba Kamal. Me yasa kake yin haka? Ka zo ka kwanta a nan kana bacci bayan ka san cewa ka yi wa Hajiya Amina alƙawarin cewa za ta zo ta karɓi ɗinkinta bayan la'asar, kuma ka zo kana ta bacci.
Ni za ta yi wa barazanan cewa wai za ta min rashin mutunci idan har ban gama ɗinkin ba? To ta zo ɗin mu gani me za ta iya yi.
Kai bro, why bro, why bro? Me yasa duk inda problem yake kai ka fi so ka ganka a wurin? Me yasa?
Allah ce. Kan uban nan, har ƙarfe 4:30 ta yi? Bari in yi maza maza in tafi kafin mayyan nan ta zo ta min rashin mutunci.
To ga mayyar ta shigo. Da fatan dai ka gama min ɗinki na ko?
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, tun ɗazu da kika tafi na kasa gane kan keken nan kwata-kwata, ban yi aikin komai ba Hajiya.
Dakata, ba na son maganan banza. Kawai yanzu ka tattara min kayana in tafi. Ba na son maganan banza.
Dan Allah da Annabi Hajiya ki haƙuri, kin ga na riga da na yanka kayan nan. Zan yi ƙoƙari in ƙarasa miki. Zuwa gobe kya dawo ki karɓi kayan ki, dan Allah ki haƙuri Hajiya.
Dakata malam, in dai har ka san baka haɗa min kayana ba, kawai ka tattara min abuna in tafi da shi. Na haƙura da ɗinkin naka.
A Hajiya, da Allah ki haƙuri. Ba sai abun ya kai ga haka ba. Ya insha Allah zuwa nan da gobe da safe, tunda ba da wuri za ki fita ba. Ki zo, insha Allah a daren yau za mu yi ƙoƙari mu sa shi ya haɗa miki. Ki haƙuri da Allah.
Ƙwarai kuwa, insha Allah.
To shikenan, ka ci albarkacin abokanka tunda sun sa baki. Amma ka sani gobe idan na dawo babu jira, ka tabbatar ka haɗa min yau, idan ba haka ba kuma zan maka rashin mutunci da baka taɓa tsammani ba.
Me na yi? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na maƙale wa Al Ismail Trading Company saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ya je ya yi yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Hello ƙawata, ya kike?
Lafiya ƙalau fa ƙawata, kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ƙawata, kin tuna form ɗin da muka cika kwanaki a MPR Company?
Kwarai kuwa na tuna ƙawata. Me ya faru?
Yanzu ina online ne na ga an fara fitar da sunayen waɗanda suka yi interview. Kuma mu ma mun yi interview, shine nace bari in sanar da ke halin da ake ciki.
Hai, kin ga ko bani da labari sai yanzu da kika kiran kike faɗa min.
Sun ce wanda bai ga sunansa ba ya je kamfanin a duba masa. Sa'annan kuma na duba sunayenmu kuma ban gani ba. Hakan ya nuna dole mu je kenan? Kamata ai ki shirya mu je mu duba sunayenmu.
Ok, ai ko yanzu ko zan tashi in shirya in zo same ki.
To shikenan, ba matsala.
Sannun ka bawan Allah.
Yawwa, sannun ku ‘yan mata.
Bawan Allah, ko ne nan ne MPR Company?
Ƙwarai, nan ne kamfanin.
Bawan Allah, ka taimake mu wanda Allah ka damu da mai interview a wannan kamfani.
Gaskiya kun makara domin lokaci ya ƙure, don wasu ma sun zo sun tafi.
Da Allah ni dai ka taimake mu ka haɗa mu da shi ko Allah zai sa ya saurare mu.
Tunda kun ce Allah, ba matsala, ku biyo ni mu je mu gwada jarrabawa mu ga abin da Allah zai yi.
To shikenan, mun gode, mu je.
Yawwa to ‘yan mata, ni nan ne iyaka na. Ga ofis ɗin, kwa iya shiga ku same shi.
To, godiya muke. Bari mu shiga.
Ba.
Mun gode.
Ba.
Yes, come in.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Ga waje, have seat. Me ke tafe da ku?
Eh, dama mun zo batun audition ne.
Ok. To gashi kuma ba a yi mutum biyu, sai dai ɗaya ta yi haƙuri ta fita, idan an gama da ɗaya sai ɗayan ta shigo. Ko?
Ok. To, ni bari in bar ku. Ka gama da ita, in ya so an gama sai in shigo.
Ok, to shi kenan.
Barka da aiki, yallaɓai.
Yawwa, barkan ki dai ‘yan mata.
Na ga an sake shortlist kuma ban ga sunana ba, na zo a duba min ne.
Eh, ƙwarai, a nan ne ake duba shortlist ɗin.
Amma sai dai kuma gashi kin makara fa, yanzu ƙarfe 12 yayi, mun riga da mun tashi.
Ka taimaka a duba min don na daɗe da cika fom. A duba min ko hankalina zai kwanta.
Ba wai batun taimako ba ne, haka tsarin aikin yake. Kuma ba wai ni nake ɗaukan ma'aikatan ba, mai kamfanin ne yake ɗaukan, kuma shi yasa dokan haka.
Yanzu dan Allah ba wani taimako da za ka iya min?
A gaskiya ki yi haƙuri 'yan mata, babu wani taimako da zan iya miki a halin yanzu. Sai dai kawai in baki haƙuri sai zuwa gobe.
To shi kenan, na gode. Zan jira zuwa goben ko Allah zai sa sunana ya fito.
Ok, babu matsala, to Allah kai mu zuwa gobe. A dakata mana. Dawo ki zauna. A zan duba miki amma kuma da sharaɗi.
Ka faɗi sharaɗin, muddin bai fi ƙarfina ba zan cika maka.
Ba komai ba ne sharaɗin. Zan duba miki amma idan kika fita waje ki ce wa ƙawarki ban duba miki ba, domin kun riga da kun zo lokaci ya riga da ya ƙure. Za ki ce mata kawai na ce sai gobe, lokaci ya riga ya ƙure.
In dai wannan ne sharaɗin, na yarda zan cika maka.
Menene sunanki?
Amina Abdullahi.
Okay. Amina Abdullahi, congratulations. Sunanki ya fito mataimakiyar manaja.
Kai, masha Allah, wallahi na gode sosai ranka ya daɗe. Na gode, Allah saka da alkhairi.
A kar ki damu, ke dai kawai ki cika sharaɗin da na faɗa miki.
Kada ka damu, zan cika sharaɗin, na gode.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin sai na mika miki. Aure babu abin da zai hana ni auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata ruƙiya yanzu sai mata ruƙiya.
Wallahi babu wani aljanu. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ko ni ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne.
Me yasa ka min alƙawari ba za ka yi ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Ni aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya riƙe su ba.
Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it. Me zan zauna in yi maka? Ka ƙi ka bari a saki 'ya'yan nan.
Kuka ce wadda nake auren wata gidan sahabi. Cin mutunci ne yau daban na gobe daban.
Do you hear that?
I knew it. Ko ba komai ni an tarbiyyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Qur'ani, ina zikiri.
Jamilu, get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne halak malak. Kai haƙuri, Jamilu.
What a conspiracy. A father and son conniving against me.
Haba mun. Haba mun. Haba.
Ba shi kayan ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi baƙin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kin yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni. Malam! Malam! Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kaɗai na san abin da nake ci.
Ina son ga
No, sunanta Fatima.
Ko ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce ba da ke aka yi jinya ta asufawa ba?
Fatima, sa'an ki ne fa. Sa'an ne fa. Fatima.
Ka tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ki haƙuri ki amince da ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki.
Saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, in dai Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alkawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alkur'ani ba.
Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa.
Wannan tsakaninsu ne da Alkur'anin da kuma wanda ya sauke Alkur'anin.
Ni na taɓa aurenta. A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita. Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me?
Ba ta cikakken ilimin addini ba.
A wannan iskanci ne.
Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a tauye min haƙƙi. Ha?
Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba.
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana da gida ba ma son mu ƙara ganin ka.